Ana wata ga wata, in ji Hausawa. A halin yanzu dai maganar muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da malamai ta dawo sabuwa gadagal. Sai dai amma umarnin gwamnatin Kano kawai ake jira a yanzu, domin su kansu malaman da za su yi muƙabala da Abdul Jabbar ɗin sun ƙosa, jira kawai suke su ji gwamnati ta ce ta amince a zo a zauna. Domin su malaman sun yi alƙawarin cewa in dai an yi wannan zama, to sai sun tabbatarwa da duniya cewa Abdul Jabbar ba akan koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa ba. Hasali ma cin mutuncin annabin yake yi tare da sahabbansa masu girma da daraja. Sannan shi ma ta ɓangaren Abdul Jabbar ya ƙagu, shi ma jira kawai yake yi gwamnati ta ce a zo a yi wannan zama. Inda shi ma Abdul Jabbar ɗin ya alƙawarin cewa matuƙar dai an yi wannan zama, to sai ya tabbatar da duniya cewa babu abin da yake yi face fito da darajoji da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saɓanin tuhumar da waɗancan malamai suke masa. To tun dai bayan da kotu ta dakatar da zancen muƙabalar ta kuma janye dakatarwar, sai kasance umarnin gwamnati kawai ake jira, wanda shine kuma har yanzu ya ƙi samuwa. Bari kuma yanzu ku ji wani ƙarin bayani daga zauren majalisar malamai akan yadda suka ta bibiyar gwamnati cewa ta bada dama a yi wannan zama, amma gwamnatin ta yi biris da buƙatar tasu, wato ta ƙi cewa komai, kamar yadda Freedom Radio ta haɗa mana rahoto.
Na ɗaya, tun daga lokacin da kotu ta ce ba ta hana zaman tuhumar Abdul Jabbar ba, zaure ya rubuta wa gwamnati wasiƙu na neman ta yassare wannan zaman har hawa uku kamar haka. Na ɗaya, wasiƙa zuwa ga hukumar shari'a ta jihar Kano, wato Kano State Sharia Commission, ta ranar 28 ga watan 3 hijira 2021. Wasiƙa ta biyu, tuni ga hukumar shari'a ta jihar Kano ta ranar 27 ga watan 4 hijira 2021, wacce aka yi kwafenta zuwa ga kwamishinan shari'a kuma attorney general na jiha, ana neman ya saka baki don yin wannan zaman. Da kuma wasiƙa ta uku zuwa ga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta neman a yi wa Abdul Jabbar adalci kamar yadda ya nemi a haɗa shi zama da malaman Kano, kuma mai girma gwamna ya amsa masa har ya buƙaci malaman su shirya, kuma suka shirya ɗin. Wannan wasiƙar kuma an rubuta ta a ranar 24 ga watan 5 hijira 2021, da kuma tambarin ofishin gwamna na cewar an karɓi wasiƙar ranar 25 ga watan 5 shekara ta 2021. La'akari na biyu, babu ɗaya daga cikin waɗannan wasiƙu da aka samu amsarta daga gwamnati. La'akari na uku, zaure ya lura al'umma suna ƙishirwar bayani game da makomar maganar. A dalilan haka, shugabancin zaure ya zartar da ɗaukar matakai kamar guda huɗu. Na ɗaya, buga kwafin wasiƙar guda uku a kafafen yaɗa labarai da social media domin al'umma su shaida. Na biyu, sanar da al'umma cewa wanda duk yake neman bayanin dalilin da ya sa wannan zaman tuhuma ya gagara, to ya nema a wurin gwamnati. Abu na uku, kira ga al'umma akan su duƙufa da addu'ar Allah Ta'ala ya baiwa ƙasarmu da jiharmu zaman lafiya, kuma duk wanda ya taɓa mutuncin annabi da sahabbai da wanda ya goyi bayansa, Allah Ta'ala ya yi mana maganinsa. Sannan abu na huɗu, zaure zai duba mataki na gaba wanda ya kamata ya ɗauka wanda bai saba wa shari'a ba. Shugabannin da suka halarci wannan taro sun haɗa da Khalifa Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara, da Khalifa Sayyidi Tijjani Zangon Bare-bari, da Sheikh Abdulwahab Abdallah, da Sheikh Ibrahim Sheikh Shehu Mai Hula wato Shehi Shehi, da Imam Muhammad Nasir Adam, da Alƙali Mustapha Sheikh Nasiru Kabara, da Madbuli Shehu Kabara, da Profesa Muhammad Babangida Muhammad, da Malam Muhammad Albakari Mika'il, da Malam Imam Ali Aliyu Abubakar, da Imam Aliyu Abdulkadir Abdulkadir, da Dr. Ibrahim Mu'azzam Mai Bushra, da kuma ni Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa.